Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallim salatan wa tasliman yaliqani bi maqami amiril anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. In uwa masu kallon mu, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama da zarafi na kasancewa a wannan bigire ba don komai ba sai don tunatar da junanmu a wannan shiri namu na mu gudu tare mu tsira tare. Kamar yadda kuka sani, shiri ne da muke tunatar da junanmu dangane da wasu ayyuka da ka iya gadar mana da fishin Allah subhanahu wa ta'ala, ka iya gadar mana da azabar Allah subhanahu wa ta'ala. To mukan ɗauki ɗaya daga cikin waɗannan ababe a kowane shiri namu don tattaunawa a kan shi da tunatar da juna a kan shi don mu gudu tare mu tsira tare. A ƙa'idar ina sanin sharri ne don in guje shi, ba ina sanin sharri ba ne sharri don aikata shi. Kamar kuma yadda Bahaushe yake cewa ainihin gyara kayanka bai zantowa sauke mu raba. To a yau ma insha Allahu ainihin muna da wani abu da ya kamata mu tunatar da junanmu a kai wanda ya shafi haƙƙin wasu halittu ne waɗanda ba 'yan adam ba. Su ne mai? Su ne dabbobi. Allah subhanahu wa ta'ala ya hana mu cin zarafin dabbobi. Kasancewar dabba ba ta magana, ba za ta iya nuna maka ga abin da yake ciki ba. To amma fa idan da za ka sa ta a cikin kunci, to Allah Maɗaukakin sarki zai bi kadin wannan abin da ka mata. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya ja hankalinmu sai ya ce mana ainihin duk lokacin da za mu yi ta'amuli da dabba, to mu yi ta'amuli da ita cikin kyautatawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay. Lalle Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta kyautatawa, ya wajabta muku kyautatawa akan komai. Sai ce fa idza qataltum fa ahsinul qitla. Idan da har za ku kashe wani abu, to kar ku masa kisa na wulaƙanci, ku kyautata kisan wanda zai iya kawo masa sauƙi shi ma. Wa idza dhabahtum, dabbobi kuma da aka halatta muku ku ci, in kun zo yankawa fa ahsinu dhibha, ku kyautata ainihin wannan yanka. Shi yasa ya ce mana kyautata yankan shine wal yuhidda ahadukum shafaratahu wal yurih dhabihatahu. Mutum ya wasa abin yankansa domin ya hutatar da abin da zai yanka. Wannan kenan kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwada mana kyautatawa dabbobi. To sun kuya yin haka ba ƙaramin zunubi ba ne. Mutum ya cutar da dabba don yana ganin cewa kila ba ta magana ko kuma ba wani alaman da yake nuna cewa tana jin zafin abin da yake mata, to lalle ya sani Allah subhanahu wataala zai bi kadin shi akan wannan. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, yake ba mu labarin wata mata a cikin hadisin da Abu Huraira ya rawaito mana, yake cewa wannan matar a sanadiyar kyanwa, a sanadiyar kuliya, a sanadiyar mage ta fada gidan wuta. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyashe mu. Yake cewa dakhalat nara imra'atun fi hirratin rabatatha. Wata mata ta fada gidan wuta ba dan komai ba sai dan kyanwa kawai da ta kama ta ta daure ta. Falahiya at'amatha, ita bata bata abinci ta ci ba, wala hiya arsalatha ta'kulu min khishash al-ard, bata ƙyale ta ba kuma ta je ta ci abin da yake ban ƙasa. Ma'ana bata ƙyale ta ta je ta yi farauta ta yi kiwo da kanta ba, kuma bata bata abinci ba. Haka wannan kyanwa ta mutu. Har wannan kyanwa ta mutu. To wannan aikin da ta yi na cutatar da wannan kyanwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a sanadiyyar haka Allah subhanahu wataala ya sa ta auta. To kaga in har Allah ya sa ka kana da wasu dabbobi a gida, to kar ka yadda ya zanto cewa in dai haƙƙin ciyar da suna hannunka, to kar ka yadda ka ba su wahala. In ko kai, to in ma ka sake su su tafi, in ma kuma ka riƙa ɗaukan ɗawainiyansu. Amma lokacin da ka riƙe su ba ka ɗaukan ɗawainiyansu, to kana iya faɗawa cikin irin wannan abin da wannan matar ma ta faɗa a ciki. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake gwada mana cewa ainihin yana daga cikin zalunci shine ka ajiye dabba don kaga ta yi shiru bata sani ba, ka ajiye ta ta zanto ita ce abin gwada saiti. Ma'ana a je a ajiye dabba ana saitin, ana harba makami, ana harba kibiya, a je a same ta. To wannan ma ba ƙaramin ainihin narkon azaba ba ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwada mana. Almuhim dai mu sani cewa Ko da farauta mutum ya fita yi, to ya kyautata wannan abin, ya kyautata wurin yin farautar shi, kar ya zanto yana yin kisa wanda ba yi da daɗi, wanda ka iya ainihin wahalar da dabbar da yake so ya farauce ta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon kyautatawa cikin dabbobi da suke ainihin ƙarƙashin mu, saboda kar mu faɗa cikin irin wannan narkon azaba da a waccan mata ta faɗa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dacewa da daidai cikin dukkan abin da muke aikatawa. Za mu dakata a nan gurin insha Allah. Ka kasance tare da mu a shirinmu na gaba don jin wani sabon shirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.